Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ban da wata hanya da zan samu wasu kuɗaɗe ko kuma wani aiki a yanzu da zan kula da waɗannan jikoki naka.
Mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi samu kai waɗannan hotuna.
Koran Malam Ali daga fim ya jefa iyalansa cikin yunwa. Auren Rarara da Aisha Humaira gaskiya ta fito. Labarinmu na yau shine auren Aisha Humaira da Rarara ya ɗauki sabon salo a shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu jama'a da dama suka dinga wallafa hotunan jaruman guda biyu waɗanda ake wa laƙabi da Aisha Humaira da kuma Rarara kan za su yi aure. Wannan baibai dai na bayanai sun bankaɗo a social media ne tun bayan da wannan hotuna suka ɓullo, wanda jama'a da dama suka dinga cece kuce a kai. Wanda wannan trending da abun yayi ya saka Aisha Humaira ta fito bainan nasa a TikTok ta fayyace komai da komai, ta faɗi gaskiyar lamari kan batun auren nasu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi samu kai waɗannan hotunan. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Ɗan Ƙwarai. A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji. Mun yi hotuna kamun aure, sai kuma aka nuna mu ga nan kamar ranar bikin mu. Wannan mun yi shi ne duk a cikin talla, wanda a ranar da aka saki waɗannan hotunan, an saki hotunan da safe, da daddaren shi kuma aka saki bidiyon saboda ya wanke wa mutane tunanin da suke yi. To sai aka zo aka saki bidiyon. Bidiyon yana nan akan page ina na Instagram, duk wanda ya dan je dan duba ya dan
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine korar Malam Ali daga fim ya sa ya nemi taimakon Abba Gida Gida. A halin yanzu dai Malam Ali ya shiga tasku, domin kuwa korar da aka masa a fim ya saka ya fito bainan nasa a shafinsa na TikTok, inda ya nemi Abba Gida Gida da ya taimaka masa. Malam Ali dai wanda ake sani da cewa ya yi wasu faifan bidiyoyi kwanaki, wanda wannan faifan bidiyoyi na baɗala su suka jawo masa kora daga Kannywood. To tun bayan da Abba El Mustapha ya fidda sanarwar cewa ya kori Malam Ali, ya sa Malam Ali ya fusata, sannan kuma ya fito social media ya mai da martani. Inda a martanin da yake mayarwa ya yi wa sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, magana kan cewa a taimake shi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Wannan sako ne zan tura shi kai tsaye zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, babu wani mahaluki mai hankali wanda zai so ya ga 'yarsa, matarsa, ƙanwarsa ko kuma yayarsa suna rawar zubar da mutunci, suna sa ɗamammun kaya a kafafen sada zumunta, musamman kafa ta TikTok. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, wannan dalilin ya sanya nake amfani da hanyoyi daban-daban wajen ganin cewa na janyo hankalin matasanmu da ni kaina, musamman 'ya'ya mata da aka san su da kana alkunya da kuma kamun kai. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ina tura saƙonni na ba tare da cin mutunci ga addini na ko kuma jihar Kano ba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, a matsayinka na uba kuma shugaba a jihar Kano, ina so na yi amfani da wannan damar na faɗa maka cewa an dakatar da ni daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood har tsawon shekara 2 ba bisa ƙa'ida ba. An yanke wannan ɗanyen hukunci ne biyo bayan sakin faifan bidiyo da na yi inda nake janyo hankalin matasa, musamman 'ya'ya mata, domin ganin cewa sun kame kansu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, wato al'ummar jihar Kano sun yadda cewa ka mai da hankali ka cokan wajen ganin cewa al'ummar jihar Kano sun samu aikin yi, lafiya da ilimi ingantacce a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Amma kuma a matsayina na ɗanka, ya mai girma gwamnan jihar Kano, an yanke min ɗanyen hukunci wanda ban cancance shi ba ko kusa ko alama, ba tare da an zauna da ni an ji daga gare ni ba, ba tare da an yi min uzuri ba, ba tare da kuma an yi zurfaffen bincike ba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar jihar Kano muna kyautata maka zato ƙwarai da gaske akan cewa kai shugaba ne mai adalci kuma wanda ya san abin da yake yi. Sannan kuma ka yi mana alkawari al'ummar jihar Kano kan cewa za a kula da ci gabanmu da lafiyarmu da iliminmu da na 'ya'yanmu, sannan kuma ba za ka nuna wariya akan kowane mutum da yake faɗin jihar Kano ba. Tunda an riga an dakatar da ni har tsawon shekara 2, daman wannan masana'anta da aka dakatar da ni daga ita, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da ita ko kuma tana ɗaya ga abin da nake amfani Wajen kula da jikokinka gasa a hannuna, cinsu, lafiyarsu, karatunsu da tufafinsu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, tun da an dakatar da ni daga wannan masana'anta har tsawon shekara 2, zan kawo maka jikokinka. Ka kula da su tun da kai uba ne gare ni. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ban da wata hanya da zan samu wasu kuɗaɗe ko kuma wani aiki a yanzu da zan kula da waɗannan jikoki naka. Domin haka zan kawo maka su, na san cewa kai uba ne mai adalci, na tabbatar za ka kula min da su. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, sannan zan so in ƙara amfani da wannan damar domin na faɗa maka cewa ka ƙara samun wani ɗan zaman banza a jihar ka ta Kano, domin an dakatar da ni har tsawon shekara 2. Na gode ƙwarai da gaske, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da bani lokaci da kai da kuma sauraron ƙorafina da kai. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah ya ƙara hajiya lafiya. Allah Ubangiji albarkaci al'ummar jihar Kano da jihar Kano baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir. Kin riga kin bani kanki, me kuma wani mutuncin ki ya rage? Ba ki da wani mutunci wallahi. Na riga na san ki a matsayin ki na ƴa mace. To menene kuma ya rage?
Bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, a hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir Jarumi, wanda ake wa lakabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Dan uwa, jiya na saurari hirar da aka yi da kai a gidan Rediyon Freedom, kuma saboda a yi maka adalci da kyau, na saurari ɓangaren hukumar Hizba, na kuma saurari ɓangaren su hukumar tace fina-finai, sannan na koma na sake sauraron bidiyon ka again and again, saboda ya kamata a yi maka adalci, saboda ka faɗi maganganu da suke nuna cewa ba a san aiki ba kuma ba a bi ka'ida gurin hukunta ka ba. To abubuwa da yawa da mutane ba su sani ba shine mutane ba san cewa an gayyace ka amma baka je ba, sannan kuma baka gaya wa mutane gaskiyar cewa ga abin da kai ma ka aikata ba. Now, abin da kake ka aikata din, dukkaninmu kowa ya yarda cewa ba wai laifi kai ba directly. Abin da kai shine ka yaɗa fasadi ne a doron ƙasa. Kai mutum ne mai faɗakarwa, na shaida wannan, kuma duk wanda yake akan wannan platform ɗin na TikTok zai shaida cewa kana faɗakarwa daidai gwargwado. To amma unfortunately, saboda wani lokacin kana sanya yarinta da rashin wato hankali a cikin al'amuranka, ga ka dai alhamdulillahi, masha Allah, ka san addini daidai gwargwadon saninka, kuma alhamdulillahi ka yi looking matured a fuska, but amma har ga Allah wani lokacin idan na ga wasu shashanci da kake akan social media, I wonder kai wani irin celebrity ne. Idan na yi comparing ɗinka da 'yan uwanka 'yan wasan Hausa irin su wato Ali Nuhu, irin su Adam A. Zango, irin su Hadiza Gabon da sauransu, sai na ga suna behaving kamar irin yadda muke ganin celebrity din ƙasar waje, ba sa surutu, ba sa hauka, ba sa shashanci akan social media. Amma kai kuma in ka lura shine wato it's like popularity ka a cikin harkar fina-finai ta maka kaɗan, sai ka fito social media ka nemi extra popularity saboda ka cimma manufarka ta zama fitacce da sauransu. To matsalar shine ka shiga gonar Ubangiji. Abin da kai baɗala ce kuma rashin tarbiyya ce. Misalin da ka ba da na magana da kai a waya da ita wannan yarinya misali ne na ko da faɗakarwa kake son za ka yi, to ba wannan ce hanya da ta dace ka faɗakar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka lura, ka duba tarihi, kai mai karatu ne, ka duba hadisai, babu inda manzon Allah ya batsa, babu inda wata rana wata mace ko wani namiji yana son ya tambayi manzon Allah wani abu, manzon Allah ya bashi ansa ta hanyar yin batsa ko ta hanyar yin wani abu da yake nuna wato bayyana abu a fili a zahiri. Shi yasa ma idan ka lura zaka ga duk hadisan da suka yi magana akan abin da ya shafi wankan janaba, akan abin da ya shafi jima'i, mata sai su tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su je su samu Nana Aisha su gaya mata, sai ga Nana Aisha take faɗa. Shi yasa yawancin hadisai na wankan janaba, hadisai da suka shafi mata, zaka ga cewa hadisai ne da suka fito daga ɗakin Nana Aisha, saboda ita take karɓan saƙonni take kaiwa manzon Allah. Akwai lokacin da Sayyidina Ali sha'awa ta dame shi yake son ya tambaya, ba wai kai tsaye ya fito ya zo ya tambayarsa ba. Ka dai duba ka ga dai kusanci irin na manzon Allah da Sayyidina Ali. So dan haka maganan ka na cewa ba a yi maka adalci ba Ko kuma maganan ka na cewa abin da ka faɗa gyara kake son ka yi, wallahi haka ne. Mun yadda gyara kake son ka yi, kuma mun yadda kai mai gyara ne, kuma kana bada gudunmawa sosai gurin gyara. But amma dai wannan karan ka kwafsa, ka kwafsa. Ina son na baka wani ɗan ƙaramin wato kwatance. A cikin bayananka kana cewa kai abin da yasa ka fito Freedom Radio kai magana saboda kana son ka kare mutuncin kanka, don kar nan gaba 'ya'yanka su zarge ka da cewa an taɓa koraka daga Kannywood akan wani abu da baka yi ba. To magana na gaskiya shine, ba dai 'ya'yanka kake magana ba? To yanzu 'ya'yan mutane da suke kan TikTok wanda ka fito kai wannan batsa a gabansu, su 'ya'yan wane ne? Su ba 'ya'yan mutane bane ba? Su baka tunanin ka lalata tarbiyyar su? Yanzu idan misali na tashi ina son zan wa 'yarka nasiha da cewa kar ta je ta bari wani ya taɓa ta, sai na tashi na kalle ta na ce da ke wacce, idan namiji ya miki kaza da kaza da kaza, ko ya taɓa miki ɓangarori kaza da kaza da kaza da kaza, wannan yana nufin cewa iskanci yake neman ki da shi, don haka kada ki amince masa. Ai idan na haka ba gyara ne ba, ai barna ne. Idan zan yi magana irin wannan, sai na zaɓi kalmomi na, sai na tauna bayanai na.